Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake sauraro ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin fina-finan Hausa da suka shahara a shekarar 2021 da kuma sharhi da bayanai kuma a kansu. Amma kafin na ku danna masa subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Na ɗaya, Kayi Nayi. Shi wannan fim ya zama zakara cikin dukkan fina-finan Kannywood, ba kawai na iya wannan shekarar ba, don kuwa shi ne na farko da aka taɓa samun kuɗi sama da naira miliyan 5 yayin nuna shi a sinima. Amma hakan ba yana nufin ya fi sauran kyawu ko ma'ana ba. Duk da dai masu fim ɗin sun ce ci gaban Kalan Dangi ne, labarin ba ɗorawa ya yi daga inda wancan ya tsaya ba. Sannan wasu taurarin da suke cikin wannan babu su a wancan. Sai dai kamar Kalan Dangi, shi ma Kayi Nayi an shirya shi ne da salon barkwanci kuma jigonsa ya dace da irin halin da muke ciki. Fim ne game da yadda 'yan damfara suke cin karensu babu babbaka a kafofin intanet da harkar canji kuɗaɗe da saya da sayarwa da kuma 'yan kayi nayi da suka yi katutu a kasuwanninmu. Ba iya faɗakarwa fim ɗin ya yi ba, fim ɗin ya nishaɗantar sosai. Duka waɗanda ke cikin shirin sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin burge 'yan kallo, musamman Sani Danja da kuma Sadiq Sani Sadiq. Mun jinjina wa daraktan fim ɗin Ali Gumzak tare da waɗanda ke shirya fim ɗin, wato Abubakar Bashir Mai Sadda.
Mu ba ruwanmu da wannan zancen. Ke ka min tonan asiri ma ho?
Duk sanda nake miki, wallahi biki kai kuɗi ba.
Na biyu, fim ɗin Sarki Goma Zamani Goma. Sanannen kamfanin shirya fina-finai na Mai Shadda, wanda hadakarsa da darakta Ali Nuhu ta haifar da manyan fina-finai irin su Mariya a shekarar 2018 da Hafiz a shekarar 2019, shi ne ya sake haɗa kai da darakta suka yi Sarki Goma Zamani Goma. Fim ɗin ya bayar da labari ne na wasu 'yan mata da suke yin rayuwar karya da kuɗin da suke samu ta hanyar mu'amala da maza masu hannu da shuni.
Kana da saura har yanzu.
Mahaifin ɗaya daga cikin matan, wato Ali Nuhu, talaka ne sosai, amma baya karɓan komai daga hannunta, kuma kullum kalubalantar hanyar samun kuɗin nata yake. Su kuwa iyayen sauran ba su damu da bincikar 'ya'yan nasu ba. Daga ƙarshe dai dukkansu sun koyi darasi kuma sun yi da na sani.
Wallahi ga waɗanda suka san amfanin su.
Ya wuce waɗannan yaran na
Fim ɗin ya haɗu sosai, kuma maudu'insa ya dace da wannan zamani. Ya tattaro taurari da dama, kuma dukkansu sun taka rawar gani. A cikinsu har da Aisha Najamu ta Izzar So, da Rayya ta Kwana 90, da Minal Ahmad, wato Nana a Izzar So.
Ina da abubuwa a cikin wayan nan.
Waɗannan taurari ne a fina-finai masu dogon zango, sannan kayan da taurarin suka saka da gidajen da aka yi amfani da su, su ma sun ja hankali sosai.
Only a temptation, whereas Allah with him is an immense reward.
Ni ban ɗauki sarƙar ki ba, saboda wallahi na fi ƙarfin.
Na uku, fim ɗin Zainabu Abu. Wannan kuma fim ne na soyayya wanda ya shafi sadaukarwa. Ya bayar da labarin wani saurayi mai suna Habib, wato Umar M. Sharif, da ya yarjewa masoyiyarsa Zainabu Momee Gombe ta auri yayansa, wato Awwal Ali Nuhu.
Wata 6 fa ba kwana.
Awwal ɗin yana da ciwon zuciya kuma likita ya tabbatar ba zai rayu sama da watanni 6 ba. Don haka Habib ya sadaukar da Zainab ne da nufin za ta dawo gare shi idan Awwal ya rasu. Amma abin mamaki, sai Awwal ya warke kuma ya ci gaba da rayuwa bayan watanni 6. Daga nan sai rikici ya barke bayan Habib ya nemi a kashe auren amma aka ki. Fim ɗin ya kayatar yadda ya kamata, yana da waƙoƙi masu daɗi kuma an saka su a guraren da suka dace. Sannan 'yan wasan ciki wanda aka ambaci sunayensu a sama sun yi ƙoƙari sosai. Ali Nuhu ya bayar da umarni yayin da Bashir Mai Sadda ya shirya.
And playful type. Maishadda Global Resources Limited.
Za ki ce kowace ce aura.
Zainabu Abu.
Na huɗu, fim ɗin Tsakaninmu. Fahad, wato Umar M. Sharif, ɗa ne ga wani hamsakin ɗan kasuwa, Alhaji Rabiu Nura Hussein, kuma yana matuƙar ƙaunar wata 'yar talaka mai suna Nafisa Maryam Yahaya, amma tilas ya haƙura da ita, ya auri Rumaisa Maryam Booth, diya ga Farfesa Tahir, wato Ali Nuhu, domin ya cika burin mahaifin nasa. Bayan auren kuma sai zaman ya ki daɗi, kasancewar ita Rumaisa a ƙasar waje ta yi karatu, kuma ta ɗauko ɗabi'un Turawa, don haka ta kasa sauke nauyin da yake rataye a wuyanta na aure. Bayan da abin ya cutura dai, sai Fahad ya sake ta. Wannan ne ya kawo ƙarshen abotar iyayensu ta tsawon shekaru 40.
Daga baya kuma Fati ya sake komawa ga masoyiyarsa ta asali, wato Nafisa. Suka farfaɗo da soyayyarsu kuma suka yi aure a ƙarshe. Fim ɗin ya sha yabo daga masu kallo saboda yadda ya ilimantar kuma ya nishaɗantar a lokaci guda.
Ya gudu ya barki, babu abin da kika tsinana.
Taɓa kwana a
Kuma kamar yaya gama da ni, Umma?
Ki shirya yau a can ɗakin kwana. Kawai an je.
Na biyar, fim ɗin Fanan. Sheikh Isa Alolo ne daraktan wannan shirin. Labari ne na wani mai suna Kamilu, wato Yakubu Muhammad, wanda yake zaune lafiya da matarsa Fanan, wato Sabira. Amma sai dai ya fara yi mata wulakanci rana saka. Daga ƙarshe ma ya sake ta sakamakon haɗuwa da yi da wata mata mai kuɗi, Madam Jessica, wato Rahama MK. Jessica ta yi masa alƙawarin za ta aure shi kuma ta taimaka a yi masa babban mukami a wani kamfani. Daga bisani kuma sai ta wasar da shi ba tare da ta cika masa alƙawarin da ta yi masa ba. Daga nan sai Kamilu ya fara ƙoƙarin dawo da aurensa da Fanan. Sai dai lokaci ya riga da ya ƙure masa, domin Fanan tuni ta aure wani hamshakin mai kuɗi, Alhaji Sammani, wato Sani Danja. Ba shakka wannan shirin ya sami karɓuwa sosai saboda fice da waƙarsa ta yi tun kamin fitarsa, da kuma yadda furodusoshinsa Mansura Isa da sauran abokan aikinta suka yi ruwa da suke wajen gani ya karaɗe ko'ina. Bayan wayannan fina-finai, akwai fim ɗin da ya zo a na shida, shine fim ɗin Bana Bakwai. Sannan kuma a na bakwai akwai fim ɗin Makota. Sannan a na takwas akwai fim ɗin Avenger. Sannan a na tara akwai fim ɗin Gari Guda. Sannan wanda ya yi nasara ya taho a na 10 akwai fim ɗin Juwairiya. Mun gode kallon wannan bidiyo daga Gaskiya 24 TV. Shin cikin wayannan fina-finan wani fim ne ya fi burge ku da kuma nishaɗantar da ku? Sai ku ba mu amsa a ta comment. Mun gode.